Bismillahir Rahmanir Rahim. Biyayya kashi na 5. Waro ido ce ganin Fatima a ɗakinta. Ɗaka mata duka ta tashi tana matsake ido tare da sosa wajen da ta dake ta ɗin. Uba mai ke ma a ɗaki? Hajiya ta tambaye ta, tura baki ta ce, to ni ba tsoron kwana nake ni kaɗai a can ba. Hajiya ta ce, maza tashi ki je, ki tashi Ladi ta taya ki kwana ko ki ma ki kwana a ɗakin nasu. Tab, ni dai wallahi ba za ni ba, anan zan kwana kawai. Ta ƙara gyara fillo za ta kwanta, Hajiya ta janye fillon. Ta haɓe baki ta kwanta tare da yin fillo da hannunta. Ƙasa ƙasa ta ce, ni ba zan iya da masifar kin nan ba da daddaren nan Allah. Me kika ce dan gidanku? Ni fa ban ce komai ba, kawai bacci nake ji kuma wallahi anan zan kwana. Ta ja bargo har ka Hajiyar ma ta koma ta kwanta, sai tsaki take ita kaɗai. Da Fatima ta ga tsakin ba zai ƙare ba, tsam ta miƙe ce hanyar waje. Ina za ki kuma? Ta tambaye ta ba tare ta ɗago daga kwancen ba. Ɗakin su Ladi zani, naga kin kasa bacci ni kuma kin hana ni. Shiru ta tana tunanin in ta barta a ɗakin masu aiki ba ta yi wa autanta adalci ba. Har Fatima ta ɗora hannunta akan handle ɗin ƙofar sai Hajiya ta ce, dawo ki kwanta jarababbiya. Koma ta kwanta a zuciyarta ta ce, ɗanki ne jarababbe. Haka Fatima da Hajiya ke shan chapter don kullum cikin faɗa suke Fatima neman tsokana Hajiya mita. Tunda Sagir ya tafi yake kaucewa magana da Fatima duk da tsananin son jin muryarta da yake. Haka kawai ya tsinci kanshi da jin nauyinta. Ya san bai mata adalci ba, ya kamata ko da lafiyarta ya tambaye ta, amma ya kasa. Duk da yana jin komai wajen Hajiya. Fatima kan abin ba ƙaramin haushi yake bata ba, wato ya samu abin da yake so ko? Ta kudurta a ranta sai ta rama, tana nan tana jiran shi daga nan har shekara 10. Ana saura kwana 3 ta koma school, ta shiga kicin ta kwaɓe kwaɓen madara wai za ta yi su iloka da kakan daɗi. Waye waye da Hajiya ta zo ta same ta a haka, sai ta mata masifa ta ce, ha baki ki zo ki koma makaranta, ni na gaji, Allah Allah nake ki tafi wallahi. Buɗar bakin Fatima sai cewa ta, baka sai da nake ji ba, kamar in jawo Lahadi bane ba wallahi. Abin dariya, abin dariya, wai sai ga Hajiya na mitan dan me za ta ce kamar ta janyo Lahadi. Wato ga masifaffiya ko? Aka ta cinye hutunta ta koma makaranta. Wannan kenan. Kin san Allah ni ba zancen da naki zan ɗauka ba, wani irin ciki kuma sai ka ce wata akuya. Wallahi tun wuri ma ki san da zaki da ni, ba yara zaki cika min ba, wanda nake da su ma sun ishe ni. Ina laifin ɗayan da kika samu? Kar ki manta fa ina da Kulu da Zaliha, huɗu fa kenan fa, uban waye zai kula min da su? Cikin sheshsheƙar kuka ta ce, Allah, Allah da ya baka shi zai kula da su Hamid, ba mu yaka da kai ba. Ni baka ce min zan dinga haihuwa ba. Haba Hamid, kar ka manta fa, kai kana da uku fa. Ka zama adali mana. O kina gaya min ƴaƴana da na haifa da Zaliha ba yaranki bane ba sai wanda kika haifa da cikinki. To ba zai yi ba, wannan cikin zub da shi za a yi. Wallahi inda ƙarya kai sha ƙarya kenan. Haba a ce mutum kanshi kawai ya sani, bayan tare ni da aka yi, ka sa ban ƙarasa karatu na ba ka aure ni ka zubar min da ciki, ka zubar min da ciki har sau biyu kuma wallahi wannan karan kai kaɗan sai duk abin da zai faru ya faru. Haka kika ce ko? To shikenan za ki ga abin da zai faru matuƙar baki bi abin da nake so ba. Huhu ya sa kai ya fita yayin da Adija ta zauna shakaf akan kujera ta riƙe kanta tana wani irin kuka. Wannan kenan. Yau ake bikin kammala karatun su Fatima, duk yanda Baba Karami so ya yi squeezing abin ya zo ya gagara sai su Hajiya da mama da baba ne suka zo. Sosai take cikin farin ciki, wani ƙarin daɗin sai ga mamanta Salima ta halattu. Cikin tsananin farin ciki ta je ta rungume ta, ɗago ta daga jikinta ta ce, wai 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 Chinese girl ɗina ce ta girma haka, lallai kam ashe zaki yi nono. Sai dai ba su wani girma ba sosai. Rufe ido ta ce, kai anti Salima har da ke don Allah? Dariya ta ce, har da ni mana, ko da yake hala sun sha matsa ne wajen unkul. Zaro ido ta cike da kunya ta ce, la haula anti Salima, me kike cewa ne haka? Hararanta ta ce, an ce miki ban samu labarin bane ba cewa ashe ki matar unkul ne ba. Ai dan lokacin ina school ne na so in zo in ci kaniyarki. Na ɓoye min da kika yi kika bar ni ina taɓa ɓato ashe mijinki. Dariya ta ce, zo mu je ki gaisa da su mama na, za ta suka tafi wajen su mama. An yi taron graduation lafiya an gama, inda Fatima ta karɓi kyaututtukan suka taho gida. Ta so bin su mama amma san baba ya hana, ya ce ta bari sai wani lokaci. Hajiya ma ta ce ta fi son haka. Kafin nan Sajira ya dawo sai su je tare. Adija bata samu zuwa ba saboda Hamid ya ce shi san bai yarda ba ta zauna inda Allah ya ajiye ta, shi bai san yawon kwaɗayi. Tunda suka dawo fa Hajiya ta dage da kimtsawa autanta mata, sai Fatima ta san me take yi, amma dai sai dai ta taɓe baki kawai ta yi abin da aka ce, don ita kaɗai ta san shirin me take mishi da irin tarbar da zai samu. Duk da irin haɗin hulba da Hajiya ke bata bai sa nonon ta ya wani ƙara girma ba, amma ba laifi sun ɗan ciko ƙugu ma ba laifi, duk da take siririya tana da shape daidai misali. Duk wannan drama da ake Fatima kwata-kwata bai fi sau 2 zuwa 3 suka yi magana da Baba Ƙarami ba. Don an bata waya kashewa take ta shiga ɗaki kamar tana ansawa. Shi ma da ya gane sai dai na cewa a bata, duk da irin so da yake ji da ya ji muryarta haka zai haƙura zuwa ya dawo.
Ana sauran sati sai da ya dawo, Hajiya ta ƙara himma kintsa matar autanta. Sai gyara ake mata kamar amarya. Cikin kwanakin sai sheƙi take, an wanke kan nan, an yi raɗa mata kitso, ga lalle da ta sha abinta. Rana da zai da tun 4n asuba aka tashi ana shirye-shiryen tarbar shi, banda Fatima da ke tashi babbancinta. Bata farka ba sai ƙarfe 10, tunda dawa ba sallah take ba sosai. Hajiya ta ji haushin wannan al'amari. Saboda wani al'ada ta banza, saboda tana tunanin cewa Baba Ƙarami sai ya da gaske sosai akan wannan hali nata. Ita ɗaya ce a gida, duk da an je tarban shi. Wanka ta tsara, ta saka jan material, ta saka bakin flat ɗin shi. Abinci ta gani jere a dining, sai ta buɗewa tana taɓe baki. Kicin ta shiga, ta grating kayan miya, ta ɗora Indomie a wuta. Shigowar motoci ta ji tare da hayaniya, ta window ta leƙa, ta hango suna fitowa daga mota. Ido ta waro ganin yadda Sagir wani koma ƙato, ya ajiye muscles kamar ba Sagir ɗin da ta sani ba. Lange-lange ɗan Fulani ba, wannan Sagir ɗin ƙarfa ne mai faɗin ƙirji. Mukunta haɗiye yawo, anya za ta iya da wannan kuwa? Lalle dole ta ƙara matakan tsaro. Ƙaurin Indomie ɗin ya farkar da ita daga tunanin da take yi. Lokaci ɗaya kuma ta ji hayaniyarsa a falo. Ta shiga tsanta tana tsaki, duk da bai ƙone ba sosai ba, amma ita ta fi son shi ruwa ruwa. Na kicin ɗin ta zauna tana ci, tana ɗan dan ba ta son ta je falon. Can falon kuma neman ta ake, Sagir sai wani ido yake ga ta inda za ta bullo. Anti Salamat ce ta shigo kicin ɗin ɗaukan abu, nan ta same ta tana cin abinci. Harara ta galla mata ce, "Ke kam an yi yar ƙauye, a ce mijinki zai dawo ki kama ki rufe kanki a ɗaki, ki zuwa ɗauko mishi. Yanzu ma ya iso, ba za ki je ki tarbe shi ba, ki tsaya kunya ƙarya. Wallahi kina zaune za a ƙwace miki shi." Dariya ta ce, "To anti, ai tunda ya iso lafiya, ai magana ta ƙare, za mu haɗu ne ai." Hanta ta jawo tana faɗin, "Yanzu kuwa Baba Ƙarami, kaga inda yar ƙauyen matarka ta je ta ɓoye kamar wacce ta taso a karkara." Hajiya ta tafe da faɗin, "Ai Fatina wani abin kamar ba Jos ba, ko da shike Jos ɗin ma ai ƙauye ne." Bata san lokacin ta ce, "Wallahi Jos ba ƙauye ba ne ba." Ta tura baki. Dariya duk 'yan falon suka yi, Sagir mamaki irin drama su yake yi, wai har yau ba su daina ba. Gefe ɗaya kuma yana mamakin girman zahararsa. Wani fitannen kallo yake jifanta da shi wanda ya sa ta burkicewa. Hajiya ne ta katse musu kallon love ɗin da suke da faɗin, "Babana, zaka fara cin abinci ne ko sai kayi wanka?" Limshe ido ya buɗe ce, "Bari dai in yi wankan sai in ci abincin, in yi bacci in huta." Anti Salamat ta ce, "Hakan ma yayi, Fatima ta shi taimaka mishi." Turo baki ta, bata ankara ba ta ji yayi sama da ita, gwalo ido ta ta tsala ihu. Su kam dariya suke kai musu har Hajiya, dan tana cikin farin ciki autanta ya dawo. Bai dire ta a ko'ina ba sai ɗakin sa na cikin gidan. Harara ta balla mashi za ta juya, ya saurin dawo da ita. Murya ce fuska ya ce, "Sis, menene wai? Mene miki aka ke wannan fushi for over a year, getting to 2 years ma? Ko mene ai bai ci a ce ana riƙo da ni ba yanzu, ya ci a ce an yafe min zuwa yanzu." Wani haushi ne ya kuma kume ta, wai sis, wato har yanzu a matsayin ta na ƙanwarsa ya ɗauke ta. Taɓe baki ta ce, "Ni babu komi kawai." Sauke ajiyar zuciya ce, "To in dai haka ne mu dawo kamar da. Ni ban saba da wannan salon Fatiman ba." Nake wata ta ce, "To na ji, kai wankan ka zo sai ka karya ko?" Sai ta sa hannu ya ɗaga rigar ta ya cire, kallon yadda muscles ɗinta yake flexing yayi, zaro ido ta kamar ta kama hanyar fita. Kamo ta kuma ya ce, "Ina kuma zaki je?" Bai bata damar magana ba, ya haɗe bakin su waje ɗaya. Jinta ta ƴar ƙarama a cikin jikin shi, saɓanin da bata jin haka, lallai sai ta yi da gaske. Da ta ƙwaci kanta tana mai da numfashi, shanyi idanunsa da suka sauya kala ya zuba mata. Hannu ya kuma kaiwa zai cafko ta yana faɗi, "Zo ki taya ni wanka ƴar ƙanwata," cikin wani iriyar murya. Ya ta haɗi ya wuta ce, "Ai bai dace, bai kamata ba ƙanwata ga tsiraicin wanta ba, babu wannan tsakanin wa da ƙanwa." Ta sa kai ta fice. Komawa ya faɗa gado ta baya ya rintsa idonsa. Finally ya dawo to his family, amma kamar Fatima na so ta kawo mishi matsala. Ko da ya ci abinci koma ya kwanta, bai farka ba sai la'asar ya tashi, lokacin yayyinsa sun watse. Ɗaki ya samu Hajiya ce, "Hajiya na, ya za mu yi ne maganar tarewar mu? Ai dai yanzu mun girma, a bar mu tare a gidanmu ko?" Hajiya ta ce, "Ho babana, ai dai ka bari ka huta, daga dawowanka sai ka ce ana gutsurar ka." Shafa kan shi yana murmushi ya ce, "To shikenan ai." Tashi ta fice a ɗakin Fatima ta bata. Fatima da bata san ya shigo ɗakin ba ta shigo wanka, ta fito daga wanka da ɗan guntun towel, sai ta ga mutum zaune akan gado. Jiya ta za ta koma cikin zafin nama ya damƙo ta yana ma Allah godiya. Kifi gasasshe daga sama, dan shi bai ma san tana ban ɗaki ba, yana riƙe da ita yana ya murzaki a ƙofa ya cire ya ɗaura a kan AC. Haɗe da ita tana jan ɗan jan towel ɗin tana rufe cinyanta. Cuno baki ta ce, "Uncle, da Allah sake ni in sa kayana, babu kyau yaya yana kallon jikin ƙanwa." Numfashi ya sauke ce, "Ai dai wannan ƙanwar matata ce ko?" Daga gira ta ce, kuma dai ƙoƙarin ƙwace kan take yi, shi kuma yana ƙoƙarin zare towel ɗin jikinta. Kam ta riƙe ta ce, "Uncle, menene haka ne? Ka sake ni mana." Bai sake ta ba, ganin ba za ta saki towel ɗin ba, Sai haɗe ta jikin shi ya sunkuyo ya ɗora bakin shi a kafaɗanta. Zarar harshen shi yana zana mata kafaɗa zuwa wuya. Shivering ta tare da clothing gaban rigarsa, haka ya bashi daman ware towel ɗin jikinta. Hannun ta saka ta kare ƙirjinta tana ƙoƙarin kwata kanta ta ɗauki towel ɗin. Take ɗaga ta yi sana ta da gadon hajiyarsa. Rufe bakin ta da nasa yana mata wani irin salo, rumfa ya mata sosai da faɗin ƙirjin shi. Ganin ba ta da damar kuɓuta ya sa ta ƙyale shi, domin ko ta san babu inda zai je tunda dai period take yi. Shi kamar romance ɗinta yake na luwuwita mata boobs ɗinta. Hankali ya ƙasa da hannun shi cikin firgici ya ɗago kan shi yana kallon lamsassu idanunta. Ganin ya tsaya cak ya sa ta buɗe idanunta, ta saka idanunta cikin idanun take kallo. Da sauri ta sauke idanun nata don ba za ta iya ci gaba da kallon shi ba. Kallon ne take wuƙi-wuƙi ido yake, ya ma rasa me zai yi kiran ya ma rasa me zai yi. Kiran sallar magriba da murɗa ƙofa lokaci ɗaya da aka yi haka shine fargar da shi, tashi ya ɗauki key ɗin a saman AC. Gani yana shirin tona mata asiri sa ta yi saurin ɗaukar towel ɗin ta shige bathroom. Shi kam yana buɗe ƙofar bai bari sun haɗa idanu da Hajiya ba, ya ratsa ta gefen ta ya wuce, saboda ainihin da yake ciki baya fatan mahaifiyarsa ta gansa a haka. Kallon tausayi ta bi shi da shi, ta san yana cikin wani hali. Sama da shekara baka keɓe da matarka ba, kuma ka dawo ka samu bata da tsarki. Ɗakin ta shiga, kan gado idanunta ya sauka yadda aka ta murmusa shi. Girgiza kai kawai ta zauna zaman jiran Fatima ɗin ta fito. Dan ita dama alwala ya shigo da ita, bata yi zaton suna tare ba ma. Shiru shiru Fatima bata fito ba. Hajiya ta je ta yi knocking ƙofar ta ce, "In kwanan bayan gidan kike ji, ki fito ki je naku bayan gidan. Kafin nan kuma ki gyara min gado." Ta juya ta fita daga ɗakin gabaki ɗaya. Fatima kam ji kamar ta nutse, ta san da gangan ta haka dan ta ƙara mata kunya. Tun da sun ce mata yar ƙauye. Bata ƙara sa shi ido ba har dare, ko da ta ji bacci ɗakin Hajiya ta je ta kwanta. Hajiyar ma bata kula, bata takura ta ba ta je ɗakin sa ba, dan ta san ba uwar da za ta tsinana mishi. A rashin wayan Fatima kuma bata ji tana da wani dabara da za ta mishi ba. Shi kam yana ce yana jiya kansa ba ƙaramin wahala ya sha ba cikin shekara da watanni da ya tsallake su daɗi kala kala kafin addu'a da azumi ya hana shi faɗawa cikin halaka. Don haka shi kam ya ƙi shan maganin dakushe sha'awa. He had been strong waiting for this very day. Wai sai gashi kuma ya zo ya riske ta bata da tsarki, gashi har da ta tsiro da shi san bai santa da shi ba. Kyaliya, what did she want? Ta ce bai mata komi ba. Then why is she having somehow? She just can't point a finger to her problem. Shi dai komi kuma dai menene, sai dai ta yi haƙuri. Don Allah shi ne gatan shi, ita ce gatan shi. Da wannan tunanin mutanen da ya samu tunanin ya samu dai bacci ya ɗauke shi. Rashin bacci da gajiya su suka taru suka mishi rubdugu, bai farka ba sai wajen 12. Wanka ya saka farar t-shirt da farin wando three-quarter, sai baza ƙamshin turarensa na 212 yake yi. Ya fito falo, Hajiya kawai ya samu, sai Ladi da ke zaune a gefen Hajiya. Kusa da Hajiya ya zauna ya ɗora kansa a kafaɗanta cikin shagwaɓa ya ce, "Hajiya, yunwa nake ji wallahi." Shafa kanshi ta ce, "Sorry autan maza, tashi mu je ka ci abinci." Alale da kunun tsamiya ta saka mishi ya zauna ya fara ci, sai santi yake lokaci ɗaya kuma yana baza manyan idanun shi ganin ta inda Gimbiya za ta bullo, sai dai shiru da alamun ma bata gida. Haka kawai kuma ya tsinci kanshi da jin nauyin tambayan Hajiya without tambayan Hajiya where about ɗinta. Ajiye kwaf ɗin kunun da ya kurɓa ya ce, "Kai Hajiya, kunun nan yayi daɗi, anya ba da shi zan dinga karyawa ba kullum kuwa?" Dariya ta cikin jin daɗi ta ce, "Ai ta kwangilan sauƙi, tunda matarka ce ta yi, sai ku je ta yi maka." Waro manyan idanun shi ya ce, "Domin Fatima ce ta yi kunun nan? Wow!" Gyaɗa kai Hajiya ta cikin happy, dan ita in kana so ka faranta mata, ka so yaranta, ka nuna musu ƙauna. Ta ce har da alalan ma ita ta yi kafin ta fita. Ajiye fork ɗin hannun shi ya ce, "Fita kuma? Hajiya, ban gane fita ba. Ina Fatima ta sani a garin Bauchi da har za ta fita?" Nan da nan ran shi ya ɓaci, tashi ya daga tebur ɗin ba tare da ya gama cin abincin ba. Hajiya ne ta riƙo shi ta ce, "Calm down babana, ba wani waje ta je ba fa. Nan Jifatu ne ta je, wai tana da buƙatar wasu abubuwa." Ƙara ɓacin ran shi jin wai mall ta je, ko wani Jack and Harris na kallon ta. God knows wani irin shiga ta ma, wani irin shiga ta bai sani ba. Wani irin ɓacin da kishi ne ya zarci zuciyarsa, ba tare da ya ce komai bai sa kai fita a falon. Hajiya bata hana shi ba dan ta san ran shi ne ya ɓaci, sai dai ta yi mamaki dan shi ɗin sanyi gare shi. A harabar gidan ya zauna akan farin kujera. Wannan ya ji babu ƙaƙƙauta, ya miƙe yana tunanin wani mara haƙurin ne haka. Dan da uban gudu ya shigo gidan, ta shigo gidan ta faka motar wrongly ta fito. Sauri take ta shige gida, ganin wanda take gudu ma kar ya isko ta. Bai gama mamaki yaushe Fatima ta iya mota har take tuƙi ganganci ba, sai da ya ga wani saurayi ya biyo ta. Cikin sauri ta hanyar cikin falon, shi ma wanda ya biyo ta ya ɗan ƙara saurinsa. Ta ganin Baba Ƙarami a gabanta yana mazurai, shi ma na bayan ta tsayawa yana mai da numfashi. Saurayin da ya biyo ta ne ya ƙaraso gaban Baba Ƙarami ya miƙa mishi hannu haɗe da sallama. Miƙa mishi hannu ya ciki ciki ya amsa sallama.
Ƙoƙarin ratsa shi take yi ta wuce, ya danƙo dan tsanta yana binta da wani mugun kallo. Kana haka yasa saurayin gyara murya ya fara magana da Baba Ƙarami dan yana da tabbacin yayanta ne. Malam, ba laifinta ba ne ba wallahi, na yi ƙoƙarin ta tsaya ta saurare ni ne shi yasa kaga na biyo ta, amma wallahi ba laifinta ba ne ba. Me ya alakan ka da ita? Tambayar da Baba Ƙarami ya jefa mishi kenan. A taƙaice furta, santa nake yi. So jiyawa yana kallon ta saurin girgiza kai ta. Haɗe ɓacin ran shi ya nuna saurayin hanya ya ce, Malam, dole kafta wannan da ka gani matar aure ce, matata ce. Wani murmushi saurayin mai suna Awale ya ce, haba malam, wannan yarinya me zaka ce min? Wannan yarinya ce zaka ce min matarka ce? Ta ina sai kama da matar aure? Kawai ka ce min kai ma kana ciki ne. Da farko na yi zaton kai yayanta ne, amma yanzu na ga tsagwaron kishin ta idanunka. Kawai malam, kowa ya gwada sa'arsa. Wani shaƙa Sagir ya mishi cike da ɓacin rai ya ce, kai dan ubanka har ka isa in yi takara da kai akan matata? In ba na so in maka, in ba kana so in maka jina jina ba ne, kai gaggawar fita mana a gida. Fatima matata ce, ta fi ƙarfin ƙananan karnuka kamar kai. Duk da irin shaƙa da ya sha bai hana shi tambayan Fatima wai da gaske ke matarsa bace ba. Girgiza kai ta ganin wannan ne damanta na fusatar da Baba Ƙarami duk da tsoron da take cike da shi. Wani kukan kura Sagir ya dunkule hannu ya sauke mishi naushi a hanci, sai ga jini hanci ya karkace, hankaɗa shi ya kwala mai gadi kira. Fatima na shirin guduwa ya tafko ta. Mai gadi na ƙarasuwa cikin faɗa Baba Ƙarami ya ce, har yaushe za ku dinga bari ko wasu irin mutane na shigo mana gida? Ka fitar min da wannan jakin a gidan nan. Janta ya zuwa ainihin set ɗinsu, tuni ido ya raina fata. Dan tunda take da Baba Ƙarami ba taɓa ganin shi a haka ba. Wurga ta kan kujera ya ce, da izinin uban wa kika fita? Baki da hankali ki yawo a titi da aure na da irin wannan shiga haka? Dogon riga ce a jikinta ta yi rolin gyale, amma saboda firgici gyalen ma ya bar kanta da wuyanta. Cikin dakewa ta ce, aure, aure, ni ba auren kowa a kaina. Ka manta wannan lokacin shine daidai da lokacin rabuwar mu? Ka manta yanzu na gama makaranta, na mallaki hankalin kaina? Ko ka manta a matsayin ƙanwarka kawai da nake, ba wai wani aure a tsakaninmu ba? Me laifi da na tsaya da saurayi kana raba ni da wannan ƙaddararren auren? Wani aure zan yi in auri wanda bai haɗa komai da ni ba, bai ɗauke ni a matsayin ƙanwa ba, sai dai mata. Gaskiya ni kana kashe mana kasuwa wallahi. Kai ba so na kake ba, sannan masu so na kuma kai ƙoƙarin raba ni da su. A'a wallahi ba zai yiwu ba. Ka bar ni in je in yi rayuwata da wanda yake so na, dan ma kawai ka cuce ni, ka cuci masoyina, ka raba ni da budurci na, amma mun yafe ma kawai. Ɗago ta yana jijjiga ta da kalmominta. Daidai dan kalmominta daidai yake da ana zuba mishi ruwan dalma, yadda take kiran rabuwa tsakanin su, take kiran wani ɗa namiji ba shi ba. Stop it, stop it, stop all this shit. Ki daina kiran min wani shege, ki ƙara mafarkin zaki rabu da ni. Ita ma cikin ɗaga murya ta ce, don me rabuwa tsakanin mu ya zama dole, bayan da za a yi mu yi zama yaya da ƙanwa kamar da. Rintsa ido ya wurgar da ita, ya riƙe kanshi da hannu biyu saboda yanda yake sara mishi. Kallon ta da jajayen idanun shi ya ce, don't you get it, love you. Dum ta ji abin a cikin kwakwalwarta, amma don ta ƙara tabbatarwa sai cewa ta, so da yaushe ka fara son nawa? Lokacin da ka fara ɗanɗana ne ka fara so na, sannan kuma lokacin da ka ci murmushe ni ka kama hanyar kai tafiyar ka ba tare da ka duba halin da nake ciki ba, shine irin son da kake yi mini? Ni ka ban yarda da kalar son nan ba, saboda ban yi haka da kai ba. Ka manta? Idan ka manta bari tuna maka cewa kai har abada mu yaya da ƙanwa ne. Babu batun aure a tsakaninmu. In ɗauka kamar zan bar gidanmu ne na ɗan wani lokaci ne har zuwa in gama makaranta kafin mu san yadda hali zai yi. Alhamdulillah Allah ya kama kuma lokacin. Na gama makaranta, na mallaki hankalin kaina, sai ka sake ni kuma in koma inda na fito ko? Tsabagen baka ɗauke ni a mace ba saboda bani da manyan nonuwa da duwawu ko? Basira sake taushewa ya a wannan lokaci, lalle ya yarda baki ke yanka wuya, amma ai irin ai in ta san wata ai bata san wata ba. Duk girmanta ba za ta kamo shi ba, sai dai sai da aka haife shi aka haife ta. Tsuguna a gaban ta ya riƙo hannayen ta cikin sanyi ya ce, kalle ni Zahra'u. Kin kallon shi ce dan ta san ba za ta iya jure kallon ba. Zahra, ni ban ce in kin gama karatu zan sake ki ba. Na san na ce ki ɗauka za ki bar gida na wani lokaci. Lokaci kuma na faɗa hakan ne saboda kar ki tsorata da magana auren. Na faɗa hakan da niyyar in kwanta miki da hankali ne, and I mean it da na ce kin gama karatu, da kin gama karatu zan san yadda za a yi. What I mean shine by then sai mu fara zaman aure like any other married couple. Zuwa lokacin na san zaki iya ɗaukan buƙatuna ko? Dan ya matsa fuska ta ce, wani irin buƙatu kuma? Zaro manyan idanun shi ya ce, baki gane ba? Irin kamar su girki, zaman gida, kiyaye min dukiyata, warming my bed. Ya ƙarasa yana sosa kai. Dan tattara gidanta ta yi alamun confusion, can kuma ta waro ƙananan idanunta, sai kuma ta haɗe rai ta ce, ai dai baka bari na gama makarantar ba kasa na yi warming maka gadon ai dan dole na ko? Murmushi ya dan sunkuyar da kai, miƙewa ya tsaye, ita ma ya ɗago ta ya zagaye hannayen shi a ƙugunta ya ce, saboda I could not wait, ke ɗin ta daban ce.
Sun ne kanta a jikin shi tana murmushi. And about large boobs da wide hips ɗin nan, waye ya ce miki ni ina son mai irin su? Irin na matata sun fi min kyawu da ban sha'awa. It's not like you are shapeless, kina da shape ɗinki. Kawai girman su ne dai baki da su, and I love it like that. To, a nan za mu.